A cikin shirin za ku ji cewa hukumar ƙididdiga ta ƙasa a Najeriya, NBS, ta bayyana a wani rahoto ta fitar cewa kayayyakin amfanin yau da kullum na ci gaba da hauhawa a Najeriya babu ƙaƙƙautawa. Akan wannan batu ne kuma muke so ku kira ku faɗa mana ya lamarin batun tsadar kayayyakin yake a yankin ku. Kamar kullum, lambar mu ita ce 202-980-6850, a kira a bayyana ra'ayi. Kamar kowane daren ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin Na Kasa na Sulaiman Mumuni Barma, wanda a yau shirin ya duba batun wani makaho da ke karatu a jami'ar Sokoto, wanda ya ƙudiri aniyar cimma burinsa na zama wato malami na jami'a. Amma kafin mu kai ga haka, ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Ƙasar Iran yau Laraba ta yi watsi da abin da ta kira mugun zargi daga kafafen yada labaran Amurka waɗanda suka ce tana da hannu a wani shiri na kashe tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Kafar labarai ta CNN ta ce hukumomi a Amurka sun samu wasu bayanan sirri daga wata majiya tun makonnin da suka gabata na wani shirin kawar da tsohon shugaban Amurka ɗin da ake zargin Iran da yi, wanda ya sa aka inganta tsaronsa. Wasu kafafen labaran Amurka ma sun ba da wannan labaran. Kafar labaran ta CNN ta ce wannan shiri da ake zargin an yi bai da nasaba da harbin da aka yi a wurin gangamin yaƙin neman zaɓen Trump na ranar Asabar a Pennsylvania, inda tsohon shugaban ƙasar ya ji rauni, wani magoyin bayansa kuma ya mutu. Jami'an asibiti a Zirin Gaza sun ce hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama yau Laraba sun yi sanadin mutuwar Falasɗinawa aƙalla tara. Ɗaya daga cikin hare-haren ya faɗa kan wani gida a Alzaudi, inda ya kashe mutane takwas. Wani harin kuma ya faɗa ne kan wani sansanin 'yan gudun hijira a Nusairat, ya kashe wani mutum. Jami'ai sun ce dama wani harin da Isra'ila ta kai ta sama ya ritsa da wannan sansanin 'yan gudun hijira, ya hallaka mutane 23 jiya. Sojojin Isra'ila sun ce sun auna wurare 25 a Zirin Gaza a hare-hare ta sama a tsawon kwana guda. Sabuwar gwamnatin Burtaniya ta yi alkawarin sassauta zafin siyasar ƙasar tare da sassauƙaƙa tsadar rayuwa, yayin da take bayyana shirinta na sabunta al'amuran ƙasar yayin buɗe zaman majalisar na wannan zangon. Batun ƙarfafa tsarin harkokin kuɗin gwamnatin Burtaniya da farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar na daga cikin abubuwan da Firaminista Keir Starmer zai baiwa fifiko a majalisa, kamar yadda Sarki Charles na uku ya faɗa a jawabinsa. Gwamnati za ta buƙaci wata sabuwar dangantaka da 'yan kasuwa da kuma ma'aikata wadda za ta taimaka ma ƙasar ta miƙe daga wannan yanayi na tsadar rayuwa ta wajen bayar da fifiko ma ƙirƙiro abubuwan zaman gari ga dukkan al'ummomi, a cewar sarki a jawabin nasa. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Firaministan Taiwan koko Firimiyan Taiwan Cho Chung Tai yau Laraba ya ce tsibirin ya himmantu ga inganta tsaronsa da kansa. Kalaman na Cho martani ne ga wasu kalaman tsohon shugaban Amurka Donald Trump a mujallar Bloomberg Business Week, inda ya ce ya kamata Taiwan ta riƙa biyan Amurka saboda kare ta da Amurkar ke yi. Cho ya ce.
我们稳定的加强我们自己的国防预算，或是恢复了
Cho ya ce tuntuni ma Taiwan ta ƙara kuɗin da take kasafta ma ɓangaren tsaronta, ta sake wa'adin ayyukan soja a ƙasar don ƙarfafa dogaro da kai a ƙasarmu, saboda mu nuna ma duniya irin nauyin da muke iya saukewa a matsayinmu na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya. Kalaman na Trump dai sun sa hannun jarin kamfanin semiconductor na Taiwan ya rikito yau Laraba.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To da labarin, mu je ga rahotonmu na farko. A wani rahoto da ta fitar, hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana cewa kayayyakin amfanin yau da kullum na ci gaba da hauhawa a Najeriya babu ƙaƙƙautawa. Hukumar ta bayyana cewa farashin kayayyakin masarufi ya tashi daga kaso 11.31 a cikin ɗari idan aka kwatanta da farashin a shekarar da ta gabata. Rukayya Basha ta aiko mana da ƙarin bayani a wannan rahoto.
A rahoton da ta fitar, hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana cewa kayayyakin amfanin yau da kullum na ci gaba da hauhawa a Najeriya babu ƙaƙƙautawa. Hukumar ta ce hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya ƙaru, inda ya kai kaso 37.19 cikin ɗari bisa ma'auni a watan Yuni, kuma hakan na nuni da cewa ba a taɓa fuskantar irin wannan hauhawar farashin kayayyaki a shekarar nan ba, wanda kayayyakin masarufi na gaba-gaba wajen ingiza hauhawar farashin, a cewar rahoton. Hukumar ta NBS ta ce hauhawar farashin kayayyakin masarufi da suka hada da gero, masara, man gyada, manja, doya, kifi da dai sauransu na daga cikin abubuwan da suka taimaka wajen hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar, inda farashin su ya kai kaso 40.87 bisa ma'auni. Ko menene ke janyo irin wannan hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar? Dr. Isa Abdullahi Kashere, malami kuma masanin tattalin arziki da ke jami'ar tarayya da ke Kashere a jihar Gombe, ya bayyana cewa.
Iya kukuwa da rashin kwanciyar hankali, manoman a ƙauye an hana su zama, mutane miliyoyin mutane an kore su daga ƙauyukansu, saboda haka ba sa yin noman ma. To iya 'yan waɗanda suke zaune cikin gari su ba noman suke ba. Ɗan abin da aka noma ya zamanto ya ta'azzara, ya lalace, ana ta bin shi. Saboda haka wannan yana daɗa zama matsala a cikin al'amarin Najeriya.
Farfesa Isa Ɗandago malami ne a jami'ar Bayero da ke jihar Kano, ya alakanta hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar da rashin tabbas da naira ke fuskanta wajen musayar kuɗaɗen ƙasashen ƙetare.
Faduwan darajar naira in aka kwatanta da darajar ƙasa kuɗaɗe na waje, su dala, su pound sterling, euro, saifa da shauransu, yana da tasiri sosai akan tsadar rayuwa da kuma matsanancin hawan farashi da ake fama da shi a Najeriya. Saboda duk yawanci kayakin da ake amfani da su a Najeriya shigo da su ake daga waje. To idan za a shigo da su daga waje ɗin nan, sai an nemi dala ko pound sterling ko euro ko wasu ƙasashe da za a yi cinikin kayakin da za a shigo da su ɗin daga waje. To idan aka zo neman wannan kuɗaɗe na waje, ya shiga farashin ya yi sama sosai. To wannan shi yake sawa faɗuwar darajar naira yake daɗa azazzala wato hauhawan farashi a Najeriya.
Dr. Isa Abdullahi Kashere ya kara da cewa janye tallafin man fetur yana daga cikin abin da ke kara ingiza hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya.
Ga cikin matsalolin abin da gwamnati ta kawo ya tunzura hawa-hawan farashi shine shekara guda da watanni da suka wuce ana sai da man fetur ₦100 ne da 90 da wani abu. To da aka zo aka ƙara farashi 610, yanzu ma ba a samun shi haka. Saboda haka abubuwan da masana'antu suke amfani da su, kamar misali a kamfanonin yin taliya da su irin Indomi da sauransu, nan kamfanoni suna amfani ne da injina. To tun da kayan amfanin da suke da shi na makamashi ya yi tsada, to dole ma kayan da za su sayar ya yi tsada. Sannan na biyu, akwai tsadar wutar lantarki da kullum ake karawa. To duk waɗannan masu masana'antu su ma suna daɗa ƙara shi ne a kan farashin kayan da suke siyarwa.
A farkon makon nan ne dai aka jiyo ministan sadarwa Muhammad Idris ke bayyana cewa gwamnatin tarayya ta bawa gwamnonin ƙasar buhunan shinkafa domin rabawa mabukata a jihohinsu domin rage musu raɗaɗin zafin ake fuskanta a ƙasar. Rukayya Basha, muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gaida Rukayya Basha da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ko ga Sulaiman Mumuni Barma da shiri na gaba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkarmu da sake haɗuwa a shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda ke mai da hankali akan batutuwan da suka shafi masu buƙata ta musamman a ƙasashe masu tasowa. Sunana Sule Mumuni Barma.
Wani makaho da ke karatu a jami'ar Sokoto ya ƙudiri aniyar cimma burinsa na zama malamin jami'a.
Gaskiya ni ina son in zama lecturer, insha Allah.
Ka riƙa koyarwa a jami'a?
In riƙa koyarwa a jami'a. Domin ina son in ba al'umma ta gudunmuwa ta ɓangaren ilimi da walwala, don kaga in mutum na da ilimi ai yana da walwala.
A jamhuriyar Nijar ma maganar ilimin nakasassun ce ke gaban malamai da ɗalibai masu buƙata ta musamman waɗanda suka ci jarabawar kammala firamare da sakandare.
Duk inda adda yaro mai buƙata ta musamman ko makaho na ko kurmana ya yi makaranta a nan cikin garinsu, a nan cikin karcensu, ko da yana da ƙane kowa za su ta tare makaranta, babansu zai ba su abin karin sahiya, zai musu komi. Shi na zu bukatan ma Nijar gaba ɗaya.
To madalla, a Najeriya wani matashin da Allah ya jarabce shi da larurar rashin gani ya zagi ne da fafutukar cimma burin rayuwa. Rufa'i Lawal, mazaunin jihar Sokoto wanda a halin yanzu ke karatu a jami'a, mutum ne da tun yana yaro yake sha'awar ganin ya zama malamin jami'a. Burin da yake ganin idan ya cika hanya ce da zai yi amfani da ita wajen ba da gudunmuwa a ayyukan ci gaban al'umma. Kamar yadda ya shaidawa wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya a hirarsu ta waya.
Ina godiya ga Allah sosai da ya turo ni ga jarabawa kuma ya taimake ni ya zamban cozarta ba, ban ji ina yawon barace barace ba. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya kake ta zabga godiya, ka mai da wannan rashin gani a matsayin wata baiwa ce?
Ai ranka daɗe, yanzu akwai abubuwan da za a wa wani wanda yake da lalura ta musamman, kamar yadda na gaya maka ana kiran mu special need ko kuma visual impaired ko kuma in ce maka person with disability, amma dai ba mu son kalmar nan. Kaga akwai abin da za a maka wanda dan kana da wannan deformity na za a maka shi da lafiyar kalau sai dai da kes da kai ko kallo baka ishe wani ba. Irin ka je banki wurin biyan layi ko kuma ka je wurin aiwatar da waɗansu abubuwa da ake a yi wanda za a ce a shiga gwagwarmayar mutane, kaga kowa bai da kes da kai. Saɓanin kana da lalura.
A Rufa'i, a rayuwarka in ka gama karatun nan gaba ɗaya, tun da yanzu wataƙila baka fara aiki ba, me kake so ka cimma?
Gaskiya ni ina son in zama lecturer, insha Allah.
Ka riƙa koyarwa a jami'a?
In riƙa koyarwa a jami'a. Domin ina son in ba al'umma ta gudunmuwa ta ɓangaren ilimi da walwala, don kaga in mutum na da ilimi ai yana da walwala, don ka san ranka daɗe rai ƙara haske ana akwai educated, akwai non educated. So wanda ake kira da educated, wanda yake da kana da ilimi da jin magana ka za a san cewa lallai na shiga aji. Amma kuma in mutum na non educated, kaga in ya magana ai za a ce kai wani ma in ma an zo za a yi wani abu ba a ɗauko ba a kira shi ya magana saboda biyan abubuwa waɗanda za su kamata.
Rufai, lissafa mana abu ɗaya ko biyu waɗanda kuke fama da larurar rashin gani kuke amfani da su wajen yin karatu da suke taimaka muku a karatu.
Oh, alhamdulillah, akwai su sosai gaskiya. Na farko dai muna amfani da slate and stylus, ma'ana hand print da stylus. Na biyu kuma muna amfani da typewriter. Kamar yadda ka sani a dacen lokacin baya ba kwamfuta, ana amfani da wannan typewriter ce wurin cewa an yi typing ɗin abubuwa da yanzu haka idan zaka je wurin yan photostat zaka ga ana buga ta wannan wadda ake bugawa da ƙarfi. Na uku kuma na ƙarshe da zan rufe maka da shi, har kwamfuta muna amfani da ita sosai a yanzu.
To daga Najeriya bari mu je jamhuriyar Nijar, inda a yayin da ake shirin fara ayyukan karkasa ɗaliban da suka ci jarabawar ajin ƙarshen firamare da na sakandare don tura su makarantu na gaba. Shugabannin makarantun ɗaliban da ke da tawaya sun bayyana fatan ganin hukumomin ilimin boko sun yi la'akari da halin da irin waɗannan yara ke ciki domin ba su gurbin karatu a makarantun da suka fi dacewa da su a maimakon a tura su fannin da za a iya fuskantar cikas. Malam Musa Nasir na daga cikin jagororin makarantar Soli Abdurrahman da ke birnin Yamai.
Misali sai ka ga yaro makaho na an kai shi kamar ya tayi harkar electricity ko harkar mechanic, ba a tsaya a lura ko a tambaye su specialist ka yaro makaho na kenan inda ya kamata a kai shi college na kamata a kai ta secondary, ba ta koyan aiki hannun da an san da bai iyawa.
Ma'ana inda ya kamata ya je ya karatu tsantsa ya kamata a kai shi kenan.
An tsabala sai ya kamata a kai shi, ba wanga na koyan hannu ba. Akwai lalle koyan hannu wanda yaran mu suna iya yi, misali irin su sarfiyar koko su lakare, wannan da bai yake santar na wanda kamar special na makahi. Me hakan ga a ɗauki yaro a kai shi santa.
Ko ku ga yariya makanniya an kai ta ce ta zo ta koyi ɗumki na tela, kaga akwai matsala.